To jama'a, Dan Bello ya fara yin Kwankwasiya tonin silili bayan gargaɗin da ya musu aje fa su janye kalamansu. Idan ba su janye kalamansu ba, zai fara musu tonin silili. 12 su janye kalaman da suka faɗa akan su, idan ba haka ba ko zai fara musu tonin silili. Nan fa sai Dan Bello ya hau kan 'yan Kwankwasiya ya fara musu tonin silili kamar yadda ya alƙawallanta.
One, ga kaɗan daga cikin satar kuɗaɗen talakawa a cikin gwamnatin Abba Gida Gida. Wannan ita ce ACReSAL, hukuma ce ta jihar Kano domin inganta harkokin noma a yankunan da ke fama da kwararowar hamada. Wannan kuma Muhammad Dahir kenan, shi ne matashin da aka ba shugabancin wannan ACReSAL. Daga shekara ta 2023 zuwa 2025 da muke ciki, a lokacin da yake shugabanci, ga irin badakalar da aka yi da kuɗaɗen talakawa. Waɗannan badakaloli sun lashe ɗaruruwan miliyon nerori, a cikinsu har da kamar wannan na borehole ɗin nan, inda aka kashe wasu miliyan 216 domin gina borehole guda 10 masu amfani da hasken rana. Kun ga wannan ya kama kowane borehole guda ɗaya naira miliyan 21 kenan. Amma da aka je duba wajen wannan aiki, borehole ne aka gani irin na tuka-tuka. Saboda haka ina ragowar kuɗaɗen suka shiga? Dan website ɗin nan ma da aka gina na wannan kamfani, naira miliyan 13 aka caza. Ga ma wata miliyan 375 da aka nuna cewa an bai wa wata al'umma su ne. Da aka bincika, waɗannan mutane ba su ga ko kwandala ba, kuma babu receipt, babu bank statement, babu komai da ya nuna cewa gashi an ɗauki wannan kuɗi an basu. Ga ma wasu miliyan 741 na sai katuwar mota mai ɗibar yashi tana zuba a cikin tirela. Babu takardar bill of lading wanda yake nuna cewa ga mota na an turo shi a ƙasar waje, babu motoci a ƙasa, babu koda taya. To haka za ka ga duk irin waɗannan ayyuka ga sunan daban-daban daban-daban, waɗanda an zuƙa kuɗaɗensu, ko ma wasu babu ma shaida, ko kuma wasu an saka ranar aikin ya wuce lokacin da ake wannan aiki. Maimakon a binciki wannan saurayi a ga ina waɗannan kuɗaɗen suka shiga, sai ma aka masa ƙarin matsayi zuwa kwamishina. Saboda haka tambaya na ita ce, shin gwamnan Abba zai ci gaba da barin yara suna badakala da wasa da kuɗaɗen talakawa irin wannan a cikin gwamnatinsa, ko kuma zai ɗauki mataki? Ku rubuta mu a cikin comment.